Allah ya saka da alheri. Na je gida na ga kuɗi, to kuma alhamdulillahi kuɗin nan sai suka zo ma akan gaba. Zan aure da yarinya. Firdausi? Dama tana gari? Lafiya. Yanzu Firdausi kina nan kwana biyu. Yanzu baki je wajen ƙawayenki ba, ki je kun gaisa?
Ai kwana 4 na ga, kwana 4 da suka wuce na ga tana mura. Mura ta ɗan kama ta aka shine sai na ce bari in aika ta Germany saboda a bata magani.
Germany?
Germany.
Mura?
Mura.
Bai wanda ake fatuwa. Da gona? Ka kai ta Germany?
Ya to ai ka zauna a nan ƙasar mura sai ta kashe mutum. A nan ƙasar in kana da hali ya kamata dama kai wani abu. Ni ba na sakewa da wannan yara. Su ne asset ina. Ba na sakewa da su. Dan abu kaɗan wani in yaro ya ƙurje ba na son ma ni a masa wani anti tetanus a nan. Ina tura shi ne waje.
To inna lillahi wa inna ilaihi. To ai ya kyau. Babu laifi, Allah ya taimaka. Ni zan koma wata.
Ya wallahi dama akwai wata magana.
To.
Maganar nan karama ce ba mai babba ce. Wata matsala ce ta faru tsakanina da wasu yara. Yaran kuma suka kai magana gaba wajen hukuma. To magana fili ne ba na ba. Filin nan ni na saye shi, amma yaran nan suka shiga suka yi banga-banga suka riƙa gini a ciki. Saboda haka magana ta yi nisa har ta je wajen hukuma. Da aka je ni kuma statement ina na ce musu cewar ga ta filin nan na yi. Don haka nake so ka taimaka ka je kotu ranar Litinin. A ranar za a yi kes ɗin. Saboda haka je ka mun shaida cewar kawai tabbatar musu cewar filin nan na ga ta.
Dama na san biri ya yi kama da mutum. Tun da ka aika min 50,000, 50,000, mahaifiyarmu tana appendix akan 25,000 ka kasa biya mar sai ta mutu. Dama nufinka akwai abin da yake zuciyarka na sharri. Saboda zaluncinka ya soma bayyana yau kana rigima da magada. Wannan zancen ya zo min kunne kuma zan je kotu, ba fa zan je kotu ba. Zan je ne dan in ba da shaida gare su don saboda in ƙara tabbatar da mutunci na. Ni talauci na wallahi ya fi ƙarfin in zubar da shi in zo in shaida ƙarya, shaida zur don saboda kai ɗan uwana ka zalunce su. Wallahi ƙarya kake, baka isa ba.
Yaya.
Kai yaya! Kai yaya! Ka kiyaye ni!
Kun ji burki! Kun ji burki! Look! Ku yaya na nan ya fito hanya. Abin da nake so, na gama da shi yanzu.
Abdullahi, abin da ya sanya na nemi ka zo. Wannan abin ya dame ni ƙwarai da gaske. A mutuwar wannan yaro Inspector Bashir. Idan ka lura, dama na gaya maka cewa ba sa shiri tsakaninsu da DPO ɗinsa. Haka ne. Saboda haka ka je ka jajirce, ka yi duk abubuwan da suka kamata domin ka gano gaskiya abin da ya faru. Ni ba na raba ɗaya biyu. Dauda na da hannu a kisan Inspector Bashir. Saboda haka ka dage duk abubuwan da suka dace ka aiwatar. Ba zan yi concentrating da report na CIB ba, ka gane? Zan jira ga abin da zai biyo baya. Abin da nake so da kai, ka yi amfani da damar ka, ka je wurin. Ka ga ID card. So sai ka bincika a hankali. Ka gane? Na san cewa za ka iya aiwatar da duk abubuwan da nake buƙata. Ka gane?
Shi kenan, ba damuwa.
Na gode.
Insha Allah za a yi.
Ya. Eh, ai na ga lambar ka. Eh, amma gaskiya abin da ka yi it's not abin gaskiya ban ji daɗin sa ba. Dama abin da ake sikin dara kasa ai. Eh, to ba komai, sai ka zo. Fi ɗinka suna nan. Ya.
Daddy,
Ni ka san me ba? Banda Allah ya riga ya sa wannan abin an gama case ɗin nan, wallahi lauyan nan ya tsaya yana ta wani sanya, yana ta wani abin nan. Ba ka canja lauya ba kuwa?
Da ai abin da baka sani ba shine, ai wannan matar ba wai ɗauko lauyanta ba ne da ni. Duba lauyoyin garin nan gaba ɗaya, ma na ƙasar nan za ta ɗauko gaba ɗaya. Ina san mataki da na ɗauka. Da harkar nan fa makarƙashiya ce, kuma ni na iya ta. Duk abin da na sa baki, inda ka san jaɓa haka nake, na sa baki abu. To gaskiya abin da ya gama ya.
I know that, to amma ni wannan lauyan naka ne. Saboda na san da kai kana da ƙarfin da zaka iya kwatar ko me a garin nan. Ko me kaga ni kana so, kana da ƙarfin da zaka iya kwatar
shi. Ka sani shi kansa chief judge, ai sai da na je na bashi wani abu, kuma ya haɗiye, ya haɗiya, ya haɗiya, da ya haɗiya. Kawai kallon kowa nake yi, saboda na san ƙarshen ta, ƙarshen alewa ƙasa. An riga an bani filin, kuma yanzu ya ƙare. Ai nasara ta ce, fili ya zauna ko?
Kawai ne ka canja lauya.
Ba komai.
Kawai a canja lauya.
Ina san matakin da ɗauka kuma wallahi ba abin da za su yi. Kwanta da hankali. Fili nawa ya riga ya zama na ya gama. A daina wata magana.
San ma abin da alƙalin ma ya tsaya wasa kawai a commission ne. Da
Waye?
Gaskiyar magana, ya kamata a duba halin da talakawa suke ciki daidai wannan lokacin, don talaka yana cikin mugun kuncin rayuwa yadda ba a zato, Your Excellency. Hasali ma maganar private school ɗin nan yanzu da aka dawo da shi, Dr. Bilal ya iya bakin ƙoƙarin shi, ya ga cewa duk wata makaranta wadda ba ta gwamnati ba a lokacinsa an rufe ta. Kuma hakan da ya yi ya ba wa 'ya'yan talakawa dama sun shiga cikin makarantu, an dama da su, da ɗan gyattai, da ɗan mai yankan farce, da ɗan mai gyaran takalmi, da duk baki ɗaya 'ya'yan mutane dai waɗanda masu ƙananan ƙarfi ne, an sa su a makarantun gwamnati, kuma da su ake harkar nan. Kuma yadda za a ba wa 'ya'yanmu da 'ya'yan masu kuɗi irin karatun da ya kamata, haka su ma 'ya'yan talakawa ake ba su. Amma wannan gwamnatin, Your Excellency, an zo an dawo da private school ɗin nan, abubuwan sun tabarbare. Talakawa, duk wanda ya zo ya gaya maka cewar ana yabanka a cikin gari ko lunguna ko saƙo-saƙo ko kasuwanni, wallahi duk wanda ya gaya maka ana yabanka, Your Excellency, ba ƙaramin cutar ka ake yi ba, zalunta ka suke yi fiye da yadda baka zato. Allah ya ɗora mana shugabancin nan a kanmu. Ina da tabbas na Allah sai ya tambaye mu yaya muka yi, saboda kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Ranka ya daɗe, ya kamata a san abin da ya kamata a yi. Yanzu ka duba ga wannan makarantar nan ta wannan bayan unguwan nan, makaranta ta zama abin da ta zama. Jakai suke shiga suke abubuwan da suke, awaki ne suke, yara suna shiga suna shaye-shaye. An bari abu ya lalace, ya dawo da shi. Dr. Bilal ya iya bakin ƙoƙarin shi, ya ga cewa duk wata makaranta wadda ba ta gwamnati ba a lokacinsa an rufe ta. Kuma hakan da ya yi ya ba wa 'ya'yan talakawa dama sun shiga cikin makarantu, an dama da su, da ɗan gyattai, da ɗan mai yankan farce, da ɗan mai gyaran takalmi, da duk baki ɗaya 'ya'yan mutane dai waɗanda masu ƙananan ƙarfi ne, an sa su a makarantun gwamnati, kuma da su ake harkar nan. Kuma yadda za a ba wa 'ya'yanmu da 'ya'yan masu kuɗi irin karatun da ya kamata, haka su ma 'ya'yan talakawa ake ba su. Amma wannan gwamnatin, Your Excellency, an zo an dawo da private school ɗin nan, abubuwan sun tabarbare. Talakawa, duk wanda ya zo ya gaya maka cewar ana yabanka a cikin gari ko lunguna ko saƙo-saƙo ko kasuwanni, wallahi duk wanda ya gaya maka ana yabanka, Your Excellency, ba ƙaramin cutar ka ake yi ba, zalunta ka suke yi fiye da yadda baka zato. Allah ya ɗora mana shugabancin nan a kanmu. Ina da tabbas na Allah sai ya tambaye mu yaya muka yi, saboda kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyati. Ranka ya daɗe, ya kamata a san abin da ya kamata a yi. Yanzu ka duba ga wannan makarantar nan ta wannan bayan unguwan nan, makaranta ta zama abin da ta zama. Jakai suke shiga suke abubuwan da suke, awaki ne suke, yara suna shiga suna shaye-shaye. An bari abu ya lalace, ya taɓarɓare. Ba su taɓa ɗaukaka an kai ka gurin an nuna maka.
Don Allah saurara, don Allah saurara, honorable. Ya za ka zo ka riƙe wannan? Ko me yasa kai mai zuwa irin basira ce Allah ya kai ka? Ka fi so kai kowace wato a zauna a ƙaramin abu a dunkule, ba zai yi ba. Saboda haka dole harkar nan sai an yi tsari na zamani. Ya za ka yi wannan zance private school da kamar ai wannan an yi ne for development na gari, domin jama'a su samu, kowa ya samu damar da zai abin nan. Kuma yanzu kai ka san ai ta jibga gwamnati nauyi, ka riƙa wannan magana wani gwamnati a saka wani waye waye ai kan me? An yi wannan, Excellency, an yi wannan ne don a buɗa a expand din abubuwa.
Kowa ya samu abin yi. Private school wannan bai wanda yake da sha'awa kai ɗansa ya kai. Wannan gwamnati so ake gaba ɗaya da harkar shi yasa muka privatizing duk abubuwa, muka sai da hannun jari domin jama'a kowa samu abin da zai, kowa ya nemi abin kansa. Amma za ka zo ka ɗora mutane wannan nauyi a cikin wani irin labari na baka yana ba su ba, haka ake yi.
Kai da kake fitan talaka, wato kana so ka daidaita mu da talaka ne? In haka ne, talaka nawa suke kwana a gidanka? Kaga wannan hannun Allah bai yi tsayin su ɗaya ba.
Gaskiya ne.
Ni tun da nake ban taba jin gwamnatin da talakawa ma suke yabanta kamar wannan gwamnatin ba. Ba ma san irin wannan magana ana. Ba ma san irin wannan magana, na ga maka.
To amma dai abin da za ku duba
Ka gane ko wannan magana ya shafi ilimi.
Duk abin da kake ta faɗa, babu abin da ban saurare ka ba, na baka damar ka gama maganganunka. To ni ba haka nake so ba, kuma ba haka nake so nake yi a cikin gwamnati na ba. Ya ka zo kana mana maganganu irin wa'annan haka na rashin nutsuwa ma da rashin ladabi. Da wannan rashin ladabi ne, billahi. Yana ka zo kana gaya min cewa wani wai an yi kaza, an yi kaza, an yi wai duk abubuwan da kake ta yanzu nan ofis din da na baka, na tabbata na sa maka matakan tsaro a ciki, rashin zan bincike ka ba za ka yi labari ba. To kuma shikenan kawai ka zo kana gaya min irin wannan maganganu haka, kana gaya min wai an yi kaza, menene an yi, har kana neman ka haɗa ƴaƴan mu ma da yin iska, wani makaranta, wani iska suna shiga gurin wani ne. To ni ba na son irin wannan tafiya. Kuma na ce maka saurara.
Yana magana kana abu ne.
Wato za ku da cewa kenan shikenan, watakila kai kana daga cikin waɗanda kuke zagayawa kuna neman ku yi min zagon ƙasa kenan.
Kwarai kwarai kuwa.
Ya ga alama.
Kwarai.
Kana neman ka shiga cikin waɗanda kuke neman ku zagaya ku yi min zagon ƙasa kenan, ku yi abin da kuke so, ku yi abin da kuka dama ko. To billahi lazi ba zan ɗauka ba. Ba kuma zan yarda da irin wannan rashin mutuncin ba. Ba Tunda kuma abin ya riga ya zama haka ne, daga yau na riga na sa maka sanction a cikin ofis ɗinka.
Yau zama na ma fara magani.
Ina so in sa maka matakan tsaro. Duk nan da ka aiko min da wani submission, sai na zauna tukuna na tantance, na tabbatar da ya ma gaskiya lamarin take tukuna. Ba haka ake yi ba. Ko shi ka zo ka bata mutane a banza wofi.
A gurin gawan nan ID card ɗinka aka gani. Saboda haka na zo ne kai mun bayanin ya akai ID card ɗinka ya samu zuwa.
To, magana ka kenan a nan. Kai baka san halin aikin irin nan ba. Eh, ya kamata ka sassauta. Zafin wanda kake yi, kai bari wannan zafin. Ka sassauta ƙasa. Za a iya ɗaukar ID ɗin in card ɗinka a kai shi ko ina. A je a yi mugun aiki da shi. Yaro na ne wanda abu ya faru a gurin shi. Ina ji da shi. Na fi kowa jin ciwon mutuwar shi.
To, bayan haka kai ne mutum na ƙarshe da ka kira shi a waya daga nan ya fita, domin matarsa ta ba da shaida cewa ka kira shi a waya akan kana so ka gan shi ƙarfe 1 na dare. Mun duba waya kuma mun haka. Kana tunanin cewa abu biyu za su iya zama ittifaki lokaci ɗaya ba tare da wani dalili ba?
Kai! Ka gaya mini magana. A aiki irin wannan? Ni za ka zo ka ce kana so ka gaya mini magana, kana cewa kaza kaza kaza, menene menene? Eh? Shekara sai da na riƙe saja sannan kai ka fara shigowa wannan aiki.
Kai oga! Baka fi ni iya ihu ba. Ka gani? Kawai ka'ida nake bi, abin da aka ce in yi sai ya sa ka ina lallaba ka. Amma ina tabbatar maka da cewa ko ka faɗi gaskiya ko ka faɗi gaskiya, abin da ya kamata in yi na sani, domin na gama abin da zan yi. Ran Litinin za a miƙa kotu.
To saurara da kyau. In wannan aikin ne kake wani rawan kai, kake wani jiji da kai da sauransu, ni ba na shakkan wani abu. In gaya maka wani magana, ka gaya wa oga, ni na tura ka gaya wa oga ya daina ganin ba kaki a jikina, za a damun da kakina, kuma bai isa ya zo ci mutunci na.
Ranar da zan dawo a gare ka za ka san ni waye. Ina jin a lokacin kashin ka ya bushe.
Bashir, ni ina ganin abin da ya dace, tunda sun yi magana akan za a je Germany likitan, an yi lissafi akan naira miliyan 11 abin da za a kashe. Abin bai sauƙi kawai a ɗauke shi a je a kai shi lafiyarsa ake.
Kai dada, me kake nufi ne haka? Wani na ɗauko wani maƙudan kuɗi a je a kashe? Kai ka taɓa ga wanda ya wannan ciwon mutuwar jiki ga baki ɗaya an ya warke? Wa ka taɓa ga ya warke? Haba da Allah, in kana magana ka iya sanin maganar da za ka yi mana.
To ai ni abin da na gani lafiya su ne aikinsu ne suka duba sai da cewar abin nan zai yi, sai a je a kai shi a guda.
Kai baka san likitoci ba ne, likitocin nan fa barayi ne. Eh? Ba su da wani aiki illa ba da sun ga yanzu yana da dukiya ba, Allah ya masa arziki, sun san matsayinsa a garin nan, ba dole su tatso irin wannan makudan kuɗi su ce a je a kai shi wurin Germany, a kai shi abin nan.
Har da balle ka ce wani ɗauko maƙudan kuɗi a je a wani wahalar kai shi waje. Haba.
Sannu. Taimaka min, taimaka min, ka taimaka min, ban da kuɗin mota, mata ta ce za ta haihu, ko kuɗin mota ka taimaka min, dan Allah, dan Allah ka taimaka min.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wannan gwamnati ta Buba mun da Allah ya tsire mai albarka. Me ake da wannan gwamnati? Yau wata na 4 ina bin albashi na. Har yanzu babu komai, ba ma bayani. Sannan ke ji? Ni ɗin da kake gani na haka, wannan rigar ce kurin, babu komai ni a jikina.
Ga labaran duniya, mai karantawa Jamilu Ibrahim. Da farko ga muhimman kaninsu. Hukumar ba da ruwan sha ta jiha ta rufe ma'aikatarta sakamakon rashin cikakken kulawa da ba ta samu daga gurin gwamnatin jihar nan. Sannan kuma za ku ji cewa yau ne likitocin jiha suke yajin aiki sakamakon rashin cikakken albashinsu da ba a biya su ba. Sannan kuma za ku ji cewa an samu gagarumin gurɓatar ilimi, musamman a hukumar ilimin firamare ta wannan jiha. Sannan za ku ji cewa kimanin mutane 67 ne suka bar ayyukansu sakamakon rashin cikakken albashi da inda suka haɗa a ma'aikatar ilimi ta jiha. To ga labarin bi da bi. Hukumar ba da ruwan sha ta jiha ta rufe ma'aikatar ta sakamakon rashin cikakken kulawa da take samu daga gurin gwamnatin jiha. Wannan sanarwa ta fito ne daga bakin daraktan ba da ruwan sha na jiha, Alhaji Adamu Sani. Daraktan ya ce za su rufe ma'aikatarsu ne dalili sakamakon rashin cikakkun kayan aiki da suka rasa a ma'aikatarsu. To Allah shi kyauta. Kimanin mutane 63 ne suka bar aiki daga hukumar ilimi ta jiha sakamakon rashin cikakken albashi. Samu labarin annobar barkewar cutar kwalara a ƙauyukan Larabar Karkashi da Galadimawan 'Yan Rubu, rashin cikakken abinci. Kimanin mutane 167 ne suka rasa rayukansu sakamakon wannan gagarumin.
Wallahi wani abu ne ɗaga daga gidan biki nake, matan manyan talakawa, amma ba abin da ake zagi sai zagin wannan mulkin namu. Ana cewa ba abinci, mutane suna cikin hukuma, asibiti ba magani, kati ma wannan sai talaka ya siya, in bai siya ba sai dai ya mutu. Ana ta zance ga mutum ya tafiya shi kaɗai yana magana akan
Allah dakata. Da Allah dakata. Wai ke yanzu abin da ni ban gane ba tukuna. Me ka magana wani talaka ba abinci? Magana surutu wani me ka magana? Ke ina ruwanki da wannan?
Gani ne ai talakawan nan su suka kai mu ga wannan mulkin ko in ba dan talaka ba ya za masu kuɗin nan ma ba zaɓe suke yi ba, talaka ne ke wannan wahala ko ba komai a wadata su da abincin da za su.
Oh. Kin faro karatu cikin cikin kuma a cikin sai kika rubuta karatun nan. Talaka shi ki da iko ya ba mulki? Zama na ya take duk tsawon lokaci bai gane ki da komai ba. Ashe ke duk iya maganar mu, duk iya surutan mu na 'yan siyasa, ke biki koyi komai ba. Kin je cikin talakawa kin zauna suna faɗa kawo da babi suna surutu, kuma ke kuma kin fasa kunnuwa kina sauraron su saboda me? Ina ruwanki da su? Me yayi gaman ki da su? Me haɗa ki da su? To bari ga miki wani abu. Idan biki sani ba daga yau, to ki gane ki kuma fahimta. Talaka tsakanin ki da shi babu komai sai dai kurin idan kin zo wucewa ya daga miki hannu, ke ma ki daga mashi hannu. Kina daga cikin isi, babu wani ruwanki da wannan abu. Duk mutum da ke gan shi yana rayuwa ta wahala, rayuwa ta talauci, to nan ake so a gan shi. Nan ake so a gan shi. In kika yadda kika ce zaki canza masa matsayi ko ki canza masa guri, to ke zaki shiga rigima. Mu da kika gan mu talakawa sun zaɓe mu, to haka Allah ya so ya gan mu, mu zo mu zauna cikin daula mu ji daɗi. To gashi ko muna ji, ina ruwanki da wani talaka? Me ka magana ki?
Sai muka gama mulkin nan ba cikin talakawan nan fa za mu koma mu zauna. To yanzu ina za mu kai za mu yi da kunya saboda Allah da
Ke ma ya kuɗi muka ɗauka muka ba su suka zaɓe mu. Ba sai suka yi ba? To tunda ko sai suka yi ba shikenan ba? Kuma yake tsaya. Ke da ke wannan magana yanzu ke ta wannan surutu. Talaka in ka tsamo shi daga cikin talaucinsa, to wahalar da duk ya kamata talaka yi ba shikenan ba zai yi ba sai da kike. Duk kwasan masan gidan nan ba su za su zo su yi ba, ke ce zaki. To abin da ke so da ke, ni ban san wannan magana ta kuma tasowa ma to ba su ji wannan surutu.
Ngom. To ina plate?
Ba wanke ba.
Ni wannan.
Kai, warin kashi nake ji.
Ke kuma ke kika tusa su? Hmm? Ba ke kika yi ba?
Daddy ya
Ina ga ba wata shari'a wadda ta wuce ta Allah, kuma ina ga ba wani kotu ko wani mutum da ya isa ya da mijina, tunda da ya riga ya mutu, na bar wa Allah. Idan an je kotun Allah a bi min haƙƙi.
Ai ba tsaya haka. Abin da ke so ki gane shi ne, wato a ƙasar nan muna da matsaloli. Matsalolin da su muke da su kuma ba wasu matsaloli ba ne illa matsaloli irin na wannan. Aiwa mutum abu ba zai da abu ya kada hakinsa ba. To yin hakan kuma yakan sa in an ga kamar yadda aka yi wa mijin naki an zauna lafiya, gobe wani za a ƙara yi. Abin da muke so a gare ki shine ki ba mu haɗin kai da Allah da Annabi. Kin ga magana na a gaban alƙali take, kuma lalle ana buƙatar ki a kotu da Litinin. Kin gani? In kika zo kotun nan Litinin, shaida kawai zaki ba, in kika ba da shaida shi kenan. Mun riga mun ga alƙali da abin da kika faɗa, kuma lalle lalle yana so ya gani ki. Ki manta ki shiga cikin tafi. Na baki lafiya.
Ka yi haƙuri, ba a samo kifin ba. Sai dai ko in an jima ko kuma da safe sai in shiga ruwan samo.
Baba, ni ba wannan ne yake damu ba.
Menene kuma?
Baba, wai ina mama ni da yanzu da mama ake jefa mana wannan masifar da bala'i.
Ba shi ne.
Wai kai me yasa wai kai lusari ne baka da tunani, baka da hankali?
Ya za ka zama lusari? Dabba, sakarai, mumu, sha-sha-sha, banza, iska. Mun kashe miliyoyin kuɗi. Mun baka kuɗaɗe a kan ka je ka tabbatar da bawan Allah nan an kashe shi. Mu ga gawarsa ka kasa. Namiji na faɗan wanka. Namiji ya gagari namiji? Yo ni ko mace ɗa namiji yanzu ce zai gagare ni?
Kai Garba, kana ji na? Na baka kwana 3. Only 3 days na baka. Daga yau kana kan last warning. Ka sake tako min gidan nan. Ka zo ka ce min waye na rai. Me ne me?
Ba irin inda ba mu shi ba a cikin dajin.
Ka tabbata duk da ka tako cikin gidan nan ka zo nan, to ka zo ne ka gaya min cewa ya mutu. Ka ji abin da gaya maka?
Wannan shine na ƙarshe. In Allah da sai na kama ga wasu.
Kai, muna so ka kashe shi. Lalle a kawo mana gawarsa mu gani a talabijin ana labarai, gashi ana bikin binne shi.
Wato mun haɗa kanmu mu kwamishinoni, mun tara kuɗi miliyoyi. Yanzu abin da yake ƙasa muna da miliyan 150 wanda muke so za a nemi 'yan iska a basu su shiga jeji. Duk inda ike sai an nemo Bilal a cikin jejin nan, ko a raye ko a kace, a kawo shi. Ina ga wannan kuɗi miliyan 150 ya isa a yi wannan harka.
Ba da cin banza. Kana lauya guda wanda na zaɓe shi da ɗora ka akan wannan magana. Ko kuma ka ce wai magana haushi ba, wai ka dawo wai an ɗaga shari'a, an dinga gurgurdan shari'a, sai a ce an ɗaga ta. Kai ba za ka san yadda za a yanke shari'a ba. Sai ka ce wani ɗaga shari'a.
Dakata. Ina so ka fahimta. Ba tun yau nake handling irin cases ɗin da suka fi wannan ba. Na handling cases bila adadi ko ban taɓa faɗuwa ba. To amma ina so ka sani, ba wani abu ne yake sa nake cin nasara a cases ɗin ba, illa shaidu da kuma hujjoji. Kar ka manta, matar inspector da ka kashe ta yi bayani akan cewa kai ne the last person da ka bugo mata waya, kuma lambar ka tana cikin wayarsa. Ba ƙoƙarin da ban yi ba, lauyan masu ƙara sun tabbatar akan cewa wannan matar za a kawo ta a gaban alƙali. To a cikin biyu za a yi ɗaya. Kuma an kawo wannan wayar, ba abin da za a yi. So da cikin da za a yi a yi. So da haka komai ya rage naka.
A nan nufin da ake yi, ita dai matar an sa ranar da za ta je?
Ranar da za a yanke hukunci a ranar ke.
Ran 6 ga wata ko?
Kwarai kuwa.
Ranar ake cewa matar za ta je ko?
Ranar ne.
Gwamna ne ya waya yanzu nan.
Wai zai zo a duba babanku, a ya turo a duba babanku, ga babanku yadda yake ciki, yana cikin halin kata-kata a jikinsa, ga rigarsa duk ta lalace. Ya me shawara, me za mu yi masa? Me za a yi? Ta magana mu ne, me za a yi kasu same mu?
Mu je mu bar wanka, mama.
Wanka? Eh. Mu ɗauko shi mu.
Abin da yake cikin wannan jaka kuɗi ne miliyan 150, amma in dollars. Haka ne ko, hajiya?
Miliyan 150 ne.
To, ka fahimta, yan dala dubu dubu ne a ciki. Saboda kai ne zaka je ka sai da zaka ka canza su, ka sai da zaka ka fito da naira miliyan 150 domin ka gabatar da wannan aiki.
Ai ranka daɗe, tun da wannan kuɗi ya samu, akwai mutanen ma da na kawo daga Bahar Maliya.
Garba, Wayannan kuɗi baka san yadda aka yi aka same su ba, ta daɗi ko ta rashin daɗi.
Ranki daɗe.
Aka ɗau amanarsu aka baka akan ka aiwatar mana da aiki. Lalle lalle mun baka kwana 2 rak a kawo mana Bilal, da rai ko babu rai. So nake in ga gawarsa ana ƙoƙarin jana'izarsa, ko kuma a talabijin an nuna gashi an kashe shi muraran. Ka fahimce ni ko? Shawara, akwai shugaban 'yan fashi na Bahar Maliya, Yakubu. Ka je ka same shi, ku haɗa kai ku je a ta fantamawa mana.
Wannan shiru da kaga inai ba kyau, ba kyau, abin da zai biyo baya.
Yau ku saurari labaran ƙarfe 7 ku ga abin da zai faru.
Allah ya kai mu.
Kenan.
Allah ya sa.
To sai ka tafi ka tafi. Ai ina ganin sai mu bashi kwana 2 mu gani ko? To.
Kan nan?
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sannun ku da zuwa. Shigo mana, shigo, shigo.
Hello.
Hajiya. Ai me jikin?
Ya jikin nasa? Allah ya kara
Sauki.
Allah ya sauke. Sai university a nan a wadan a can waje ko a
Eh, ita ce US. Eh, ita ce. Ai baya iya magana, inda ka ganshin nan wallahi haka yake.
Ba har ma baya yi magana. To Allah sauke. A abin da yake tafi da mu, alhamdulillah, ya turo mu ya sakamakon gudunmuwar da bayar a wannan gwamnati, tunda alhamdulillah kuma mu san cikin nasa haka ya zama ba. A taƙaice dama executive council mun zauna an yi meeting, sun da shi wasu some amount na kuɗi da suka ce a rabu da a check din yana nan, kai ba sai mu je a bar sai karɓi check sai kaya.
Kuma hajiya, yadda ina shi ya tsanani. Akwai asibitoci, akwai a Spain, akwai a Ingila, akwai a United States, kuma akwai Saudiya. Inda ya tsanani kawai sai a magana, sai a tura shi kawai.
Duk garin za ka kai shi?
A'a, no, duk inda kuke so.
To.
Eh, kawai sai a
A da Saudiya, gwara a kai shi Saudiya.
Kuma sai a samu yan rakiya.
A to ai shi ne.
Da ni za a je.
Haba, me yasa kake yin haka ne? Ka bari da dai aka wai shirya aka yi shawara in yi so sai a
No, idan zan mata hajja, idan kuna so gaba ɗayan ku sai ku je.
Yes.
Ai ba abin da za mu yi Alhaji da ya wuce wannan.
A to shikenan, duka ma? To madalla, mun gode. Eh.
Nike nema.
Taimako?
Taimako nike ma da abin da zan ci, ga yara can suna fama da yunwa.
Ya isa, ya isa, ya isa, ya haƙuri, ya haƙuri, bakin ki ma wari yake saboda gwamna baya nan yanzu, ba a makilin ko? Ko? Kina uwar gwamna da ke saki kina cewa kina neman taimako. Lokacin da gwamnan ki yana gwamna, danki yana gwamna, ki gaya mun wace tsiyaye mun. Wace tsiyaye mun banda masifa ma da ya nemi ya sani a ciki.
Dan Allah, dan annabi ka taimaka mani.
Ina na wani daga listen, bari ga miki wani abu ko? Bari ga miki wani abu ɗaya mama. Duk dukiya ta da ke gani ne gani sai 'ya'yana. Mu ni kaina nake nema, ina nema 'ya'yana ne. Waye wani lokacin da gwamna yake rashin mutuncin sa, ya ba ki da mutunci, gwamnan ma ba shi da mutunci, billahi lazi dukan ku ba wanda ya isa.
Dan Allah kai haƙuri.
Allah ya
Ka taimaka mani domin
Ai da sai ki tambaye shi ina ya ɓoye kuɗin sa a Swiss, suna ɓoyewa a waje.
Ai ka san ban san sirri ba, ni da bai bani ba dan Allah, dan Allah.
Jama'a, barkamu da sake saduwa a cikin labaran gaske. Da farko ga gwamnatin jihar ta kai ziyarar bazata babban asibitin masu cutar albaras. Gwamnatin jihar ta kafa kwamitin binciko mata kimanin 2,800 domin aurar da su a juna. Sannan za ku ji cewa gwamnan jiha Dr. Ahmad Bilal Mahmud ya kai ziyarar bazata babban asibitin jihar nan, wato asibitin Mutaka. To ga labarin bi da bi. Gwamnatin jiha ta kai ziyarar bazata babban asibitin masu cutar albaras, a inda ta tattauna da manyan jami'an asibitin. Gwamnatin jiha ta buƙaci cewar ya kamata a dinga ba su cikakkiyar kulawa tare da ba su magunguna kyauta ba tare da sun saya ba. Sannan ya umarci hukumar gudanarwa ta asibitin da ta gaggauta gyara hukumar ba da wutar lantarki ta asibitin da kuma guraren magudanar ruwa da suke gudana a asibitin. Gwamnan jihar Dr. Ahmad Bilal Mahmud ya kai ziyara asibitin babban asibitin Muttaka da ke wannan jiha. Yayin wannan ziyara tasa akwai kwamishinan lafiya da kwamishinan ayyuka na musamman.
Wata marasa lafiya ba ga ke kike da kin ni ai kowa ya samu lafiya, ni ma na samu lafiya.
Shi wannan shi ma mara lafiya ne?
Yana to ba ga Yana ciki ne?
Ina? Dakta yana ciki?
Yayi baki.
Baki.
To ya ce kan wani ya shiga wanda yake ne?
A'a, ta ce mutum ya tashi.
Ma'ana likita yana ciki kenan?
Yana ciki.
Haka ya koya ya wulaƙanta bayan Allah, ya tsaya da mutuniyar banza a ofis.
Your Excellency.
To idan an ban amana ba amana ba?
Your Excellency.
To wannan da mai kama da shi ko matar kama da shi ba su ba aikin gwamnati.
Your Excellency.
Matsawar muna kai muna da rai, to ba za a yi ba.
Your Excellency.
Shi ba aikin gwamnati, ya bar aikin gwamnati kuma a kan fayil ɗin sangami a kai.
Your Excellency.
Police. Ask them both.
Ku tafi da shi, kun je mana. Tafi da shi.
Excellency, yaron nan da shi aka yi wahalar gwamnati da shi. Duk kamfen yaron nan.
Kai sakatare kai mana shiru SSG. Ya Excellency yana magana ga ina ba mu ina.
Kai da Allah ka saurara, kai ba kwanan nan ka appointed ɗinka ko mu san kuma ba ne ne.
SSG, duk kullun kullun da yake ba mu sani. Duk abin da kuke yi da kai da deputy ba muna da labari. Muna da labari ba.
Kwamishin abin da kuke a ɓoye ne kai bai shi ba ne ne. Ya ka tsaya shi ka.
Da shi aka kafa gwamnati. Idan da shi aka kafa gwamnati, me ya gudunmawarsa lokacin da za a karɓi raina?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Me ya gudunmawarsa lokacin da za a sani kabari? Sanda aka kai ni kabari aka rufe aka tashi aka bani, me zai
Allahu
Ko da shi za a tashi mu? Kuma abin da ya yi sai an tambaye ni. To ba shi ba, ko kai a yanzu zancen da nake maka kana cikin kausai, kana cikin ayat tambaya. Ko kai da kake kai ne sakataren da ka san komai. In na same ka da wannan gabar aiki kuma har yanzu ma ina da
Your Excellency.
Kwamishina.
Your Excellency.
Bai dace irin wannan ba.
Na
Na ci kunya.
Your Excellency.
Saboda haka ka mai da hankali a kan wannan.
Your Excellency. Allah ya nuna maka ne dan ya sa abin da ke zuciyarka, amma ba duk muna buƙata ba. Da ina sani da haka ba faruwa.
Allah ya taimake mu mu sake ganin ba daidai ba mu gyara.
Amin.
Gashi nan ya zo ya gaya mun aika aikan da ka yi mashi. Ka kore shi aiki, kuma tsiyar taka ya ƙare kuma kan 'ya'yan 'yan uwana, ɗan ƙanina, irin alherin da ubansa ya ringa mun. Ai wallahi har ka mutu ba za ka yi mun ba. Wai suna gwamna, wai suna muna gwamna. Kai a wahale, ni a wahale, yan uwana a wahale, har ka kori mun da. To na baka kwana 3, kwana 3 da baka, lalle ne ka mai da shi aiki, ka mai da shi aiki. In ko ba haka ba, dama kullum ko na so in tsine maka to sai in haƙura. To wannan lokaci ya zo kat, zan tsine maka in baka mai da shi aiki ba. Na maka kwana 3.
Ƙaramin dan sanda, a na aka shigo, ina za ka anan gun? Kaga yau ka gani da yi faɗina ko wurin aski bai je ba, na salata daidai nake. Ya gaya maka ka fita da harkata, na fi ƙarfinka, na fi ƙarfin babanka. Shirme wannan laifuka da ake ta caji caji. Yes, ni na yi shi, ni na kashe shi, kuma duk wani abubuwa da kake gani ana faɗa, ni na yi shi kuma ni na aikata. Haka ja kisan wata mace haka kawai ga ce wata gani ba, ka ɗauko ta yi na sa mota na mat na sai aka buge ta na biya. Sai ne kai ka gabarin ga maka iri na iri na a nan ƙasa ba mu kenan. Kuma wallahi ƙasar nan ba za ta taɓa zama lafiya da rayuwar mu ba, bari in gaya ma gaskiya. Ko ga mu haka Allah ya mu da mu. Kowa sai mun ja mishi jafa'i, kowa sai mun ja mishi masifa, kowa sai mun ja mishi tashin hankali. Sano sai mun kai ga kwamishinan shi kansa. Ni nake gaya maka da na gani ina tsaye DPO. No! Sakarai sha sha sha. Me za ka yi? Hakikanin gaskiya. Ba kai ƙarya ba. Ni na san duk abin da suke faruwa. Kai kake aikatawa. Kuma kamar yadda ka faɗa, Ƙasar nan ba ta zauna lafiya ba sai ire-irenka babu su. Ka faɗa da bakin mala'iku, saboda ka ce sai har numfashi Allah ya ɗauke numfashin irinka sannan za mu zauna lafiya. To kamar yadda muke a nan gurin ni da kai, gabas da kudu, yamma da arewa, babu wani mahaluki sai ni sai kai. Zan ɗau hukunci a madadin mutanen ƙasar nan saboda mu samu zaman lafiya. Kuma na san ko a gurin Allah bai yi laifi ba. Tunda addu'ar da kai ni, in Allah ya ɗauke numfashinka za mu zauna lafiya. Haka nake mana fata. Kuma in na yi haka ba matakin da zai biyo baya sai dai a buga a jarida.
Don't do, don't do.
Ranka daɗe, yanzu ka ji ashe abin da Garba ya mana? Kawai suna can suna ta aiki a banza, babu ko kwabo. Miliyan 150 ɗin da muka ba Garba, ashe baya kai musu.
To ta yaya haka ta faru kuma?
West, wata nawa yanzu?
Wallahi ranki ya daɗe, wata 5, wata 5 na gaya miki ranki ya daɗe, ba a ba mu ko sisi ba dukkan mu da kani har sa asasi su Scorpion. Wallahi ba ma ganin shi gaba ɗaya ma, Hajjaju ba ma ganin sa gaba ɗaya, jejin ma ya daina zuwa gaba ɗaya, na gaya miki ba ma ganin sa wallahi. Barantana a ba mu hakkin mu.
Ashe duk kuɗin da muke bashi a banza? Ka ji wata 5 bai ba su kuɗin su ba, ko kwabo ba su kama ƙiyasa ba wai.
It's okay, it's okay. To shikenan, shikenan.
Kudin zo mu.
Shikenan.
Lafiya kuwa?
Wani abu ne ba ni mamaki. Garba ya bar yaran nan da muka tura su cikin dajin nan, ya bar su ma, wato yara abin da suke kuka akai bai ba wani ma sabo da ake aika musu. Yanzu ga shi ita matar shi gwamnan Dr. Bilal tana gaya min cewa ba ma wani abu da aka ajiye musu a can, ba wani abu da aka yi. Garba kenan yayi abin da ya ga dama, ya rabu da su kawai, ya bar su. Ba wanda ya je gurin su ko zuwa musu ba.
Ran ya Excellency, dama da zo aka kawo wata takarda. Garba ne ma ya aiko shi, ya ba da wata namba, shi don Allah ana neman sa. Nan ba ban sani ba ko da problem a ciki.
Shi Garba?
Eh, shi Garba ne, ya Excellency.
Call him, call him, kira shi, kira shi.
Hello, wa ke magana?
Ya Excellency na so magana.
Hello, Garba.
Wa ke magana? Your Excellency? Ai ba Your Excellency zaka ce mun ba, ka ce mun Buba mun da
A? Ba ma Excellency din kawai Buba mun daɗu?
Kwarai da gaske. A to me kake so in gaya maka?
To shikenan, to naji, naji, shikenan, naji. Abin da nake so in sai tukuna, kana ina ne kai yanzu?
Tuntuni na tsallake na ban Najeriya. Kamar ni ku ringa daga hannu kuna duka na, kana zagi na, sai ka ce wanda ka so. Ina so ku sani, tun da uwata ta haife ni ban taɓa riƙe makudan kuɗi da kuka ɗauka kuka bani ba. Don haka ni ba zan iya ɗiban wannan makudan kuɗi raba wasu 'ya'yan iska ba domin biyan buƙatar ku. Yau rayuwar nan kowa kansa ya sani.
Okay.
Ko gawar gwamna na kawo ba za ku iya biya na wannan kuɗin Da na tafi da shi ba, shi yasa ni wannan kuɗi na ga zai iya sa ni na samu rayuwa mai inganci kamar yadda kai ma kake. Yanzu haka ina Bangladesh, kuma na canza sunana na koma Shash.
To shikenan.
Sun kama shi kenan.
Shikenan. Garba ya gudu, baya kasan nan.
Ya gudu? To billahi lazi, idan mu idan Garba sai mun mulkira, sai mun guji guji da shi, wallahi sai mun ƙarshen sa. Dan me zai mana haka?
Ni ba wannan ba tukune da ni. Yanzu me abin yi da tukune?
Yawwa, to saurara, Excellency. To abin da ya kamata a yi, Excellency, abin da muka saba yi shi zamu yi. Wasu kuɗi za mu reza kwaf kuma haɗawa a kuma samu wasu zaratan yara su tafi je su yi wannan aiki.
Kwarai da gaske.
Shi ne kawai magana, domin ka san abin hadari ne idan aka ce daga ya dawo a halin da muke ciki, yadda abubuwan suke, billahi lazi hadari a gare mu.
Kwarai da gaske.
Yadda za a yi muga yadda za a yi a gama.
A shiga ba kana raye? Ba mu da ɗauka ka rasu. Inna lillahi wa inna ilaihi
Yanzu na gefen nan na dajin nan na
Dajin ɗan domin ka?
Wanda muka yi.
To kaka da eh, amma kaka yi wa wani waya. Wannan ya kamata ya zama sirri. Zan san kuma abin zan yi akai.
To ina nan. Kuma wannan layin na tsinta yanzu. So da haka.
Yau, yau.
Tabbata muryar nan da kake magana da ita ta Dr. Bilal ce?
Wannan haka yake, tabbas. Na tabbatar ma da wannan.
Allah, amma abin da ban mamaki da ban al'ajabi. Abin da za mu yi yanzu. Abin da za mu yi yanzu. Ni zan sanya hannu a wannan al'amari. Zan jagoranci tafiyar, ka samo ƙwararrun officers waɗanda they are very intelligent. Mu gudanar da aikin nan domin mu je wannan dajin tare mu fito da shi. Abin da za a yi kenan. Ka gane? Saboda haka yanzu signal zan je ɗauka yanzu.
Yes, sir.
Inspector Bala, Inspector Bala, yawa eh, kai nake son samu. Aha, to abin da nake so shine na duba na gano point ɗin da yake.
Okay, sir.
Tabbas eh, wasu kudu, eh, nan za ku yi.
Thank you.
Okay. Karkata inda kuke. Tsaya cak. Ko mutum a bayanka.
Okay, sir.
Ka nutsu, in ka yi tsit za ka ji kufinsa. Alo, ka gane? Eh, gaba ɗaya radius ɗin 360 degrees na zagaya. So in ka duba wannan point ɗin, Allah da za ku same shi haka.
Okay, sir. Thank you.
Jama'a, barkanku da kasancewa da labaran SITV, mai karantawa Ismail Khalil Ja'in Mahi. Ga labaran bi da bi. A yau ne gwamnatin jihar nan ta sa a rushe wani masallaci da ke kusa da filin wasan ƙwallon ƙafa da ke cikin garin nan. Wannan sanarwa ta fito ne daga bakin mai girma gwamnan jihar nan, Dr. Buba Mundad, inda ya ba da izinin a rushe wannan masallaci saboda ƙara filin wannan bol. Sakamakon ƙorafi da aka samu daga Turawan Yamma da suka zo shekaru 10 da suka wuce a baya don gudanar da wasanninsu a wannan waje. An fara kaman mobile waɗanda aka fi sani da almajirai da ke cikin garin nan sakamakon barace-barace da suke yi a cikin garin nan. Za ku ji cewa gwamnatin jihar nan ta ba da izinin kaman masu sai da fiya wota da waɗanda suke sayarwa a junction saboda ana sha ana zubar mata da leda a cikin garin nan. An samu labarin bayyanuwar tsohon gwamnan jihar nan Dr. Ahmad Bilal Mahmud tare da ɗansa cikin wani mawuyacin hali. Yau ne 'yan jarida suka tattauna da mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar nan don jin yadda wannan al'amari ya kasance.
Gwamna Bilal yana nan da ransa.
To yanzu wani hali ke ciki?
Yana cikin hali na ƙoshin lafiya da kuma ƙarƙashin kulawar rundunar 'yan sanda.
To yanzu ko a wani asibiti yake?
Wannan kuma wani abu ne wanda yake na fannin tsaro. Cewa ya gama murmurewa. Za mu fito da shi, za mu nuna muku ku 'yan jarida ku gan shi, ku sanar da duniya halin da yake ciki. Wannan ba wani abu ne.
To ranka yaɗe, mutanen gari suna zargin cewar wannan hukuma da wannan gwamna ke wakilta, an ce da sa hannunsu wannan abu da isa shi. Wannan gaskiya ne haka?
A wace hukuma kenan kake?
Hukumar da shi yake shugabanta, wato gwamnatinsa.
Eh to, wannan na riga na gaya maka tun farko. Wani abu ne wanda yake muna bincike, saboda haka a bari dai a yi haƙuri har mu gama bincike.
Ranke daɗe, me za ki ce dangane da bayyanar tsohon gwamna mijinki Dr. Bilal?
Mai girma gwamna, me za ka iya cewa dangane da bayyanar wannan tsohon gwamna Dr. Bilal Mahmud?
To, mu dama tuntuni ai mun kasa samun damar da za mu iya ko hutawa ko mu yi wani bacci saboda rashin wato ainihin shi mai girma gwamna. Wato kusan ta kowane lokaci, ta kowane ɓangare, babu wani abu da muka yi in banda kurin mu yi ta ƙoƙarin mu ga cewa mun tara kamar manyan malamai, aka ta faman yin ƙoƙarin yin addu'a da sunan cewa mu dai Allah ya bayyana mana mai girma gwamna. Kuma gashi alhamdulillah ya ba zan iya cewa.
Mai girma gwamna, me za ka iya cewa dangane da maganganun da ake yi a gari dangane da cewar da sa hannun wannan gwamnati a cikin wannan haɗari da ya faru?
To, ai wannan ku da kanku yan jarida ai kun fi kowa masanin ma irin ainihin abubuwan da suka dinga wakanuwa, saboda mu babu wani abu da ya zamana a ce kaman wanda mu za mu iya faɗa sai dai mu nuna kawai ainihin farin cikin mu, saboda shi ainihin wato mai martaba tsohon gwamna ai to gwamna shi ne cikakken gwamna namu. Wato ni wato babban farin ciki na dan uwa ne a waje na bani, domin kusan amma mutane ba sani ba, ai akwai yan uwantaka ta jini kuma a sha'anin wannan jam'iyyar. Ai haba, abin ma ba ma a bincike, domin tare muke kwana, muke tashi, mu faɗi mu tashi, mu shiga nan wani tudu wani gangare, duk ga dan dai kawai harkar jam'iyya da kuma matsayin mulki da ke tafiya da shi ya samu ya ci gaba. Kuma duk irin abubuwan da mutane suke faɗa, wannan ai ba wani abu ba ne, kurin yarfa ne na mutane kawai.
A'a, maza mazaje ya ake ya gari.
Shin kana da labarin tsohon gwamnan jihar nan ya bayyana? Wannan maganar taka tabbas ce, kaifiyance na ji, kuma kwamishinan 'yan sanda ne ya faɗa da kansa
Ina jin ka.
a kafofin yada labarai. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Amma Alhaji, baka ganin wannan abin da ke faruwa akwai wani haɗin baki da maƙarƙashiya daga gidan gwamnati zuwa manya-manyan nan?
Lawan kenan. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan ne maka rantsuwa ta ɗan musulmi. Babu mugu, babu wanda ya haɗa abin nan har haka ta faru irin mataimakinsa Dr. Buba Mundabi.
Hello, ranka ya daɗe. Ka san abin da ya faru yanzu? Yanzu nan aka bani labarin ashe tsohon gwamna ya fito daga wannan dokar dajin? Wai yana wani asibiti? An kwantar da shi a mai magani? Wai wannan sirikin nashi Abdul, wai shine ya shiga dokar dajin ashe idan ga bincike sai da ya gano inda ike, shine zai kai shi wani asibiti. Kaga asirin mu ne ma yake itono, yaro zai tana mana asiri. Eh to yanzu shawara ita ce kawai duk inda ike je mu saka yan iska a je a nemo shi, a ɗauko shi, a sace shi. Idan aka sato shi a je a ɓoye shi, mu sa ai ta dukansa, ai ta dukansa, a sumar da shi har sai ya faɗi yadda aka yi har ya shiga wannan dajin ya samo shi. In ya so kada mu bari ya fito gaba ɗaya, domin in ya fito gari zai ga yan jaridu abin da ake ciki, ya tona mana asiri.
Yanzu saboda Allah da Allah, ga shi shagen ɗoyi ka zauna ka gindima kashi mai ɗoyin tsiya. Yanzu saboda Allah da Annabi Alhaji, na gaya maka ka daina min irin wannan abin da kake min dan wulakanci. Na ce idan ka ji kashi dan Allah ka dinga yin min ko sai ka yi min ko baka magana, amma sai ka zo da ka zuba min da kashi irin wannan. Me yasa kake min haka ne kawai? Alhaji, Alhaji, jama'a, yaran nan ka ku fito, Alhaji ya cika. Ku fito, ku fito. Na shiga Haka shiga ciki kashi yayi. An shiga uku. Eh, ku ba
Za ka faɗa ko ba za ka faɗa ba? Eh?
Kamar da yadda Your Excellency kullum na saba faɗa na kuma saba kawo shawarwari akan abubuwan da suka shafi tafiyar wannan gwamnati tamu. Gaskiyar magana, Your Excellency, barin tsohon gwamna a cikin halin da yake ciki bai kamata a bar shi haka ba. Kowa ya sani lokacin da aka kawo shi cikin gari nan babban asibiti, an tura 'yan ƙunar bakin wake suka je za su nemi ranshi a gurin, amma ba a samu nasara ba. Allah ya kuɓutar da shi. To ni abin da har kullum nake so Your Excellency ka sani, wannan kujera da muke kai ni babu tabbas a cikinta. Wannan kujera da kake kai, Your Excellency, ba tabbata ba ce. Kuma har kullum abin da nake faɗa, Allah zai tambaye mu akan wannan ainihin wato amana da ya bamu. Ya kamata, Your Excellency, kai da kanka ka kirawo kwamishinan 'yan sanda ka bashi direct order ta duk yanda zai yi ya ɗibi tsaro ya kai wannan ƙauye na Tsamiyar Kura inda yake zaune.
Tsamiyar Kura? Tsamiyar Kura.
Saboda a nan tsohon gwamna yake a zaune. Idan ba a yi haka ba, ina tabbatar maka da cewar ƙananan maganganu da gutsuri tsoma da ake yi a cikin gari cewar da saninmu wannan gwamnati ta ba da gudunmawa na wannan hali da tsohon gwamna yake ciki, to fa zai iya tabbata. Ba za mu fita daga zargin mutane ba. Ni ina so mai girma gwamna kai amfani da damar ka.
Da Allah saurara honorable, da Allah. Kai matsalar ka kenan. Koyaushe in ka zo wurin nan, zancen da zaka zo da shi ɗaya ne. Yau ka zo da wannan, gobe ma duk.
Ai gwara ka bari wani rabar.
An kai ni ba an ja kamar yasa kake to kake.
SSG
Ka gani ba abin da ya fi damu da shi shine wai wanda zai rasa kujerarsa, ko in kujerarka ta kare ba mata ba ruwan.
A ina zaton dai kai ne special duties ko?
Your Excellency, haka ne.
Oh, to kuma na fi ka kusa da kwamishinan 'yan sanda kenan ko yaya? Nace na fi ka kusa da kwamishinan 'yan sanda ko na fi ka kusa da tsaro?
A ni abin da nake so, Your Excellency,
Kai, listen to me, kai ne zaka je, tunda abin ya zama haka ne, in kai kake so a bashi ko, to shikenan, kai zaka je ka samu kwamishinan 'yan sanda, ku tafi can ku je ko ma meye ma ina ne ma, kai ka je ka bashi tsaron.
Ka sa da.
Wannan mutum, wannan mutum.
Ina da ana yana can banza ne. Abin nan, Excellency, to ai ka ga ne ya ga irin abin da
Duk da cewa mutum ya yalla bai tunda ya
Ya faɗi saboda ya faɗi ƙauyen garin, tunda ya ce an yi kure ne, to ba za a yi sanyi a abin.
Kun ga abin da za mu yi yanzu.
Sai a ji gaba ɗaya
Mun tsaya tukuna mutum gidan gona.
Shi
Excellence. To, abin da ya sa kuma kira ka nace da kai ka zo nan ka same mu a office. Ka dai sa abin da ke faruwa a garin nan.
A sosai na sani.
Wato ba wani abu ne ya kawo min zaman lafiya ko kuma zama na kujerar yin aikin nan, rashin Bilal.
Kwarai.
Kowa ya san wannan. To fa idan muka sake Bilal ya fito, to fa shikenan, ni fa ba fa magana fa kujera ba wani magana abu ba.
A rage matsawar rayuwa.
Ka fahimta ko? Menene me ma sunanka, me ma sunanka?
Eh?
Me ma sunanka kike ga mani?
Eh, Jatau.
Jatau. To abin da kake so da kai.
Amma sunan aiki ne.
Kuma me da yi Jatau? Ni so nake dai a yi aikin nan cikin gaggawa.
To.
Kada a sake Bilal fa ya shigo gari da ransa.
To.
Shi saka ga na jawo ka, nake son wannan aikin, kuma kai nake so ka ɗau nauyi kuma ka san duk abin da za ka yi akai. Ka fahimta ko?
Na fahimta. Da mara rai da mutum da aljanma duk sai mun je mun ƙone a wannan garin.
Yawwa.
Domin dai mu tabbatar cewa Dr. Bilal bai rayu ba.
To shikenan. Abin Jatau, abin da ke so da kai yanzu, duk abin da ka san kana buƙata ko me, kawo shi.
To shikenan, zan rubuto.
Kawai kawo shi.
Gasa min yi alfahari cikin tsari kula ya cutar dawa.
Kai tattaki na da sogon mai bikina, kare ki tsaki mai baki.